Assalamu alaikum masu sauraron mu, Cima Zaune, babi na 21. Idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya inda Usai ta ɗauki sauran kwanukan, Ruma ta bi ta da doguwar rigar a hannu. Ummi, na abinci na? Ikram ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ta faɗa, tana wani yatsuna irin na marasa kunya da rashin tarbiyya. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Ko kallonta Ummi bata yi ba ta haye sama, saboda Ummi ko kaɗan ba ta son yaro mara kunya wanda bai san darajar na gaba ba. Usai tana ajiye kwanukan ta nufi wajen Ruma tana washe haƙora. Hannunta Ruma ta ja suka shiga ɗakin da ta wuna a ciki jiya. Suna shiga ta mayar da ƙofar ta rufe. Yaya Usai, ki saka rigar, saboda Ummi ba ta son ta ga kowa da wani kayan in ba su abu ba. Shi yasa ma ta ba da rigunan, ko da mutum bai samu ɗinka atamfar da ta basa ba, sai mutum ya saka doguwar rigar, shi ma zai ji daɗi a ransa ya saka sabo. Kuma suna nema saka sabon kaya ko kaya mai kyau ranar sallah. Ruma ta ce tana miƙa mata, babu musu ta karɓa ta saka. Kasancewar rigar kofi sai ta mugun mata kyau. Ruma ta fito da powder ta bata ta shafa da lipstick, sosai ta zama 'yar birni. Ki ɗauke ni a hoto. Ai ban da waya, amma zan samu waya na miki, Ruma ta ce lokacin da take mata rolling da mayafin. Zauna in je in ɗauko wayar Ummi sai in miki hoton, sai kuma in raka ki ta ga kwalliyar. Sauran ma sai da suka je suka nuna mata. Da ta amsa mata ta fito, tana fita Usai ta ringa murna tana tsalle, ta ji daɗi sosai. Ruma tana fitowa suka yi kicibis da Suraj da ya fito daga ɓangarensa domin zuwa ya ba wa iyanuwansa abinci, ya san zuwa yanzu ta shigo gidan. Ungwaje ki saka min caji a ɓangare na, kuma saura ki mun taɓa-taɓa a ɗaki. Suraj ya ce na miƙa Ruma wayar. Tsuntsu daga sama gasasshe, ta ce a zuciyarta, a fili kuma sai ta ce, to yaya? Ta saka hannu bibbi ta karɓa ta juya, shi kuma shige falon Ummi. Da sauri ta dawo da baya ta tafi ɗakin da Usai take. Ya haka ki yi murmushi in ɗauke ki, ta ce tana saita Usai da waya. Daɗi kashe ni wahala ta huta, cewar Usai tana gyara tsayuwa ta yi wani murmushi har da kashe ido ɗaya. Kasancewar wayar iPhone ce sosai ta fito hoton ya ɗauku ya yi mugun kyau. Sai da ta gama mata kala uku tamkar ta kira ta ta amsa. Usai sai murna take tana ta cewa da a ce tana da waya da sai an tura mata, ganin ta tamkar wata balarabiya. Kai yaya Usai, kin haɗu wallahi, ji yadda kika yi. Yoke kuma Ruma wannan wayar anya ba zagi take ba? Wani irin zagi kuma? Ai kin sai idan mutum yana kallon madubi sai a ce madubin yana zagi, wato yana nuna abin da ba haka kake ba. Kalle na hoton nan kamar ba 'yar ƙauye ba, sai ka ce wata balarabiya. Ta ce tana kallon hoton. Dariya Ruma ta ce, tab, ai babu wani gamin ki da ƙauye, tamkar ma ba 'yar Najeriya ba. Tana faɗar haka ta fita tana ƙyalƙyala dariya tare da cewa tana dawowa. Da sauri ta nufi fat ɗin Suraj ta buɗe ta saka masa cajin ta rufe ƙofar ta koma ɓangaren Ummi. Ta ɗauko wayar Ummi ta je ta turi hotunan Usai da ta mata a wayar. Tana sauri ta rufo masa ƙofar ta kai masa mukullin falon Ummi na sama. Ummi ta ga rigar duk ta fi karɓar ta akan sauran 'yan aikin nata. Cewar Ruma tana dariya. Duk 'yan aikinta 'ya'ya ta ɗauke su ba 'yan aiki ba. Kawo min ita in ganta. Juya tai tana dariya ta fita ɗakin ta koma sama. Usai tana ta kallon kanta a madubi. Ki zo in ji Ummi. Tare suka fito lokacin da suka zo falon. Babu kowa don Hajiya Ikram ma tana ɗakinta, tunda ta saka aka kawo mata abinci ta yi karin kumallo sai ta koma ɗaki tana chatin. Tokewa ta yi ta ƙi gaba ta ƙi baya. Ya kika tsaya? Ai ban ga Ummin ba. Tana sama can ta ce in kai ki. Binta ta yi suka hau sama tana wani daddagewa tare da riƙe ƙafarta tunda ba wani ƙwarewa ta yi a hawa matattakalar ba. Ɗakin Ruma ta tura su suka shiga duka da sallama. Suraj da yake danna ƙaramar wayar Sakifat bai ɗago ba. Nye? A a a a masha Allah kin fito abinki fes. Ummi ta ce tana kallon Usai, ita kuma sai murmushi take tana sadda kai. Duk kunya ta kama ta. Ya ina kwana, cewar Usai ganin kar Ummi ta ga rashin kyautatawarta. Da sauri ya ɗago jin saukan muryarta a kunnuwansa. Gaba sai na buga, tabbas yadda kunnuwansa suka riƙe amon muryarta gani yake ko daga bacci aka tashe shi ba zai kasa gane muryar ba. Wani abu ne ya soke shi a zuciya ganin ta da ya tamkar wata sarauniyar kyau. Kai sai ya ganta kamar wadda bai taɓa ganin kyakkyawa kamar ta ba. Sai dai tambayoyi ne reras a kwanyarsa. Yana tunanin ya aka yi haihuwa a ragaya. Har ya fara tunanin to ita Usai ɗin nan ko ba ta da adadi tunda ya gansu su biyu sanye da atamfa ɗazu. Kuma yanayinsu duk irin babu wayewa a tare da su, yanzu kuma gashi ya ganta cike da shiga ta 'yan mata masu aji.
Kuma wayayyu 'yan birni, sai abin ya zamar masa wasuwasi. Lafiya ƙalau, ya ce cikin diriri cewa gaba ɗaya ya rasa natsuwarsa. Dan in har Ummi ma za ta lura da kyau, duk ya rikice tamkar dai ba shi ne wannan Siraj ɗin ba mai cike da haiba. Yana jin kansa duk da ba shi da girman kai, amma kuma yanzu ga shi yarinya ƙanƙanuwa tana wasa da tunaninsa. Tana neman ta rikita masa lissafi. Tana saka zuciyarsa cikin ɗimuwa da tunani, tana neman ta ke saka zuciyarsa bugawa a duk lokacin da kunnuwansa suka yi gamo da aman sautinta daga jiya zuwa yau. Shi kansa ba zai iya ƙiyasta sau nawa ne zuciyarsa ta tuna ta ba. To maza a je a shaƙata yau dai a huta saboda sallah. Daman duk an yi fankaso da miya, yanzu ana ƙarasa dafa kayan abinci. Ummi ta ce tana kallon Usai da murmushi kwance a saman fuskarta. Da ita ko alama bata lura da halin da Siraj ya shiga na ɗimaucewa da ganin wacce zuciyarsa take son kamuwa da santa daga jiya zuwa yau ba. Da yake matan safe suka lura da sauyin lamarinsa, shi yasa yanzu ma ba za ta kawo komai a kai ba idan ta ga ya sauya. To Ummi, Usai ta ce cikin girmamawa tana tashi domin tafiya. Hakika ba ƙaramin girman Ummi take gani a idanuwanta ba, saboda karamci irin na Ummi. Sai take ganin tamkar mahaifiya a gare ta. Ummi, wallahi rigar duk ta fi mata kyau akan sauran 'ya'yan naki, cewar Ruma tana dariya. Ni ma ai na gani, Ummi ta ce tana ita ma dariyar. Siraj kuwa ya yi kasake yana bin su da kallo har suka fice daga ɗakin. Yarinyar nan tana da hankali, maganar Ummi ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tsunduma. Murmushin yaƙe saki wanda ya fi kuka ciwo, Ummi ko bata ma lura da yanayinsa ba. Sallama ya mata ya sauko daga saman yana fatan ya ƙara sanya ta a idanuwansa. Yana fitowa falo ya ci karo da Ikram tana waya, tana jin takun takalmarsa ta juyo da sauri, tana sauke wayar a kunnenta. Da alama ba ta da gaskiya ko dai ba ta so a ji abin da take cewa a wayar. Barka da sallah baby, ta ce tana wani yauƙi. Ko kallon inda take bai ba, bari har ta saka ran zai amsa mata maganar. Wucewa ya yi fu ya bar ta da ƙamshin turarensa. Cikin ɓacin rai ta tashi ta koma ɗaki tana jin ƙunci a ranta. Ƙwalla tana cika mata kurmin idanu. Cikin yin ƙwafa tare da dantse leɓe da haƙora ta ɗaga wayar. Da kira yake shigowa, kiran mominta ne ta ɗaga suka ɗora hirar daga inda suka tsaya. Tana faɗa mata abin da Siraj ɗin ya mata yanzu. Nan momi ta shiga rarrashinta tana mata alƙawarin yin iyayenta domin ganin burin ‘yar tata ya cika. Siraj yana fitowa ya shiga waige-waige, amma ko alama bai ga Ruma ba bare ya sa ran zai ga Usai. Cikin ƙunar rai da na zuciya ya kama hanyar fat ɗinsa saboda ya je ya kwanta. Hassana. Tunda suka gama magana da Usai suka sallama ta tafi har ta ƙarasa gidan ciyaman. Tana haɗuwa da mata 'yan gayu, an ci kwalliya an sha kyau. A falo ta sami iya zaune tana cin wainar shinkafa da miyar agushi wanda ya ji naman kaza, sai ci take tana kallon TV. Ganin Hasu ta shigo bayan ta amsa mata sallama ya sa ta washe baki tana mata marhaban. Ina kwana? Hasu ta ce tana sunkuyar da kai. Lafiya ƙalau Hassana, 'yan biyun sarari, ina 'yar uwar taki Usaina da kuma kakar taki Dada, ta faɗa har lokacin bakinta a washe kamar gonar auduga. Suna lafiya ƙalau, duk sun ce a gaishe ki, suna miki barka da sallah. Hasu ta ce tana sunkuyar da kai. A aɗiyar nan ki saki jikinki, ni ai uwa ce a wurinki. Ko ma in ce kaka, ki ma daina jin kunyata, iya ce tana kallon ta ji take kamar ta yi mai dan daɗi domin kuwa tana hango yadda za ta samu jigogi daga Hassana. Wani daɗi take ji yana ratsa ta. Don Hasu tana ɗan jin kunya da nauyin iya har dai ta saki jiki suke hira. Ganin mata ƙi cin wainar tare da iya domin iyar ta buƙaci hakan, sai ta gama ta je da kanta ta zubo mata har da sinasir. Aiko ta zauna ta ci suna kallo a TV. Ita daman iyar da ban direba ya kai ta idi ba saboda gidan da hatsaniya aka tashi bata san ma ko sun je idin ko ba su je ba. Su suka sani, amma dai ta san tabbas aski yana dab da zuwa gaban goshi. Shi yasa ma 'yan magana suke cewa idan aski ya zo bakin goshi ya fi ciwo. Amma dai kam tana ganin tashin hankali a gobarar gemu. Ƙarar buɗe gate suka ji sai kuma ƙarar mota. Ikon Allah, 'yan baiwa haihuwar sa'a. Ashe dai sun je masallacin kuma ko ina ma suka tsaya oho, cewar iya da ta fita ta leƙo. Ita dai Hatsu bata tanka mata ba. Suna na suka ji maganar Hajiya tana tashi da alama bawan nata Alhaji take yi wa faɗa. O Allah sarki, mijinta ce sai abin da ta yi. Ya yi zugum-zugum tana balbale shi da faɗa. Ko dan wannan ma ai ya zama mijin kanta ce, cewar iyar tana taɓa baki. Wallahi ai ka taɓo gidan rina, ni kowa ce zai ja da ni ai Kansa ya yi wa. Saboda ni kujerar zama ce, ko don zama dole wata rana a neme ni. Cewar Hajiya da take tsaye a ƙofar fat ɗin Iya tana wani ɗaga kai irin na marasa mutunci. Ke fitsararriya wacce ta kwashe kayan daga gaban ma'aiki. In banda tambaɗa da rashin tsoron Allah, har ni za ki zo har ɓangare na ki kawo min rainin wayo saboda na haifa miki miji kin aura? Kin zamar da shi bawanki, kin yi wani buka-buka da ke tamkar biredi ya da yis ya yi masa yawa. Kin manta lokacin da ya auro ki fiyau-fiyau kike kamar kazar matsiyata, wuyanta tamkar marƙan lema. Kin samu cima mai kyau, sutura mai kyau. Shine har kika mayar da mijin da ya miki komai, ya mayar da ke mutum, kika mayar da shi kamar sharar bola. To a hirɗinki ni na ci dubu sai ceto aniyar boɗatar buranda, Iya ta ce tana tsaye. Akan wannan juyan ɗan naki da baya haihuwa, ni da na taimaka masa ma amma ni kike. Kar ki kuskura ki ƙara cewa ɗana juya ehe, dan sai na ga jikoki na zan mutu insha Allah. Ko ya san ke ce juyayya ba ma juya ba. Kafin Iya ta kai ƙarshen maganar, tafin hannun Hajiya ya riga zuwa fuskarta ta wanke Iya da gigitaccen mari. Ƙaran marin ne gigita Hasu da take zaune hannu da miya bata wanke ba. Wannan maganganun da suke sun sa ta kasa ci, ga takaicin Hajiyar da take faɗawa Iya maganganu ko girman shekarunta ba ta gani. Shi kuma Nusarin ɗan nata yana tsaye ya kasa kataɓus. Marin da Hajiya ta yi wa Iya ne ya sanya Alhaji ɗan Iya ƙarfin halin nufar Hajiyar zai riƙe ta. Duk da ya raya rama wa Iya zai yi, sai ya ji kansa yana juyawa, hannunsa yana masa nauyi, bakinsa ya kasa buɗewa bare ya yi furucin komai, tamkar wanda aka yi wa da baibaye. Duk da yana jin yana ƙin abin har cikin ransa, babu yadda zai yi ne. Amma dai komai ya ƙwace masa. Hajiya ganin ya miƙa hannu ya riƙo ta tana juya ta bashi nashi kasan marin. Hakan ya sa ya dafa kumatu yana zara idanu. Daga jan gefen fat ɗin Hajiya akwai wata 'yar kwana da za ta sada ka da cikin ɓangaren 'yan aikin gidan. 'Yan aikin ne suna laɓa a wurin ana komai akan idanuwansu ba tare da kowa ya lura da su ba. Haka ma a can wajen gate mai gadi da sauran masu ban ruwa duk suna tsaye suna kuskus. Hasu da marin da aka sakar wa Alhaji ya sa ta zabura. Wani tuƙuƙin baƙin ciki ya tsaya mata a maƙoshi saboda mugun haushin Alhajin take ji. Ganin matarsa ta ɗauke fuskar mahaifiyarsa da mari, kuma shi ma gashi an mare shi amma babu wani kataɓus. A zuciya ta fito daga falon wanda sai a sannan Hajiya ta yi tozali da Iya. Wani haushi ne ya ƙara cika mata zuciya. Tunawa ta yi da gaba ɗaya Hasu ita ce Ummul aba'isin wani abin da yake faruwa. Tunda ita ta shigar mata turakan miji ta gyara ba tare da ta bata umarnin hakan ba. Saboda ita tana ganin Iya tunda ba ita ce matar gidan ba, ita ma arziki ta zo ci. Ba ta da wani hurumin saka wani abu a cikin gidan. Duk da tana uwar mamallakin gidan kuwa. Rai ɓace Hasu ta wuce ta gaban Iya da ke tsaye ta dafe kumatunta, mamaki ya lulluɓe dukkanin ilahirin jikinta. Ke ƙwalamammiya wacce ba su gaji arziki ba, zo ki fice min a gida. Cewar Hajiyar tana wani huci tamkar za ta ba Hasu nata kasan marin. Wani kallo Hasu ta mata mai rainin wayo. Ta saka hannu ta tattara hijabinta ta maida shi gaba. Ta yi taku ɗaya biyu ta je ta ja tunga ta tsaya tana wani yatsuna. Hajiya cike da mamaki take kallon Hasu ganin mata wanfantar da maganar da take mata. Uwa uba bata san menene dalilin da yasa yarinyar ta ɗage hijabi ba. Take wani taku, shi kuma gogon tana lura da shi ya ƙura mata ido. Sai ka ce wani sauna baki a sake ya layar mai tafiya. Wannan ya ƙara harzuƙa mata zuciya ta cika ta yi fam ita ma. Baya su ta juya musu, Hajiya ta shagala daga ganin wani bariki ne yarinyar za ta aikata. Iya kuwa gaba ɗaya idanuwanta sun ciko da ƙwalla na ganin wannan baƙar ranar da aka mare ta a gaban ɗanta ɗaya tilo. Amma sanadin mallake shi da aka yi ya kasa aiwatar da komai. Da a ce a cikin hayyacinsa yake da tuni bayan marin da zai rama mata wataƙila har da takardar saki zai ba matar tasa. Amma saboda shi ma an shanye sa sai gashi har da nasa kasan marin aka bashi. Wani juyi ta yi na bazata, Hajiya bata ankara ba sai Hasu ta shammace ta da gigitaccen marin da sai da ta zage ƙarfinta na tuwon ƙauye ta bata shi hagu da dama. Sai ga sawun hannun Hasu mai damɓare da miya kwance a fuskar Hajiya da ta sha man bilicin. 'Yan aiki da kowa da ake komai a kan idanuwansu sai gashi kowa ya toshe bakinsa saboda kar ihu ya kuɓuce masa. A yiriri Iya daɗi ya cika mata ciki, ta saki ƙuncinta da take riƙe da shi tun da Hajiya ta mare ta. Ta da shi kan hancinta ta cakarkaɗa guda da ya amsa kuwa gaba ɗaya gidan, hatta Alhaji wani daɗi ne ya baibaye masa zuciya da abin da Hassan ta yi, saboda yana jin ƙin abin da Hajiyar take a zuciyarsa, amma babu yadda zai yi ne.
Hajiya ta yi suman tsaye, mamaki ne na wucin gadi. Baki buɗe take kallon Hassu, wacce ta ga alamar ko a jikinta, sai wani ɗaga kai take tana yatsuna tamkar ma bata san mugun laifin da ta yi ba. Hannu Hajiya ta saka duka biyu take dafa da kuncinta, mamaki ya kashe ta. Allah da ya miki albarka yarinyar arziki, Allah ya sa 'ya'yanki su tallafi rayuwarki. Cewar Iya tana ɗan taka rawa haɗe da juyi, daɗi ya cika ta. Amin ya rabbi, ta ce tana murmushin jin daɗi. Hajiya juya ta ta sauke idanuwanta akan Alhaji, wanda ta san ko ƙuda baya ƙaunar ya taɓa ta. Ko wani ya faɗa mata magana sai ya bi mata kadi. Amma sai gashi yau ba maganar fatar baki aka faɗa mata ba. Hannu aka saka aka taɓa lafiyarta, amma ko kataɓus bai yi ba. Da alama ma yanayinsa ya nuna cewar ya ji daɗin a ransa. Ta kasa gane wani irin baƙar rana ce wannan. Wani baya-baya Hajiya ta yi, sai kuma ta yi gaba ta miƙa hannu ta fusgo Hassu. Tamkar ta kamo kaza. Amma sai ta ga Hassun ko a jikinta wai an tsikari kakkausa. Yunkurawa Iya ta za ta ƙwaci Hassu, tana gyara zaninta da yake ƙoƙarin kwancewa. Amma abin da ya ba Iyar mamaki yadda Hassu ta ɗaga wa Iyar hannu alamar dakatar da ita, wato kar ta shiga faɗa. Sai da Hajiyar ta kai lukutan fuskarta mai cike da lukutan kumatu kusa da fuskar Hassu. Ta zare mata idanu cikin wani irin ɓacin rai mai bayyana. Ta buɗe baki cikin kakkausan murya ta ce, "Waye ubanki? Kar ki kuskura ki ce za ki faɗa wa ubana magana. Yadda kowa yake ji da ubansa haka nake ji da nawa. Tunda ba taɓararriyar hanya ya same ni ba, to wato ba shegiya bace ba ni, da aure aka same ni." Maganar ta maƙale ne sakamakon ɗaga ɗaya hannun da Hajiya ta za ta sauke wa Hassu a fuska. Da wani irin ƙarfi Hassu ta saka hannu ta buge hannun Hajiyar, wanda hakan ya sa Hajiyar ta ji hannun ya sage. Hassu kuwa bata tsaya wata wata ba, ta saka hannu biyu ta riƙe hannun Hajiyar, saboda ba za ta iya ritsa hannun Hajiyar da hannu ɗaya ba saboda ƙibar hannun. Gaba ɗaya ma'aikatan gidan daɗi suke ji tamkar su saki ihu irin wanda ake saki a filin ƙwallo da masu bal suke saki idan an ci bal. Saboda kowa ya san Hajiyar ta ishi kowa, kuma kowa yana jin ciwon abin da take yi wa Iya, kasancewar Iya mai yawan shekaru kuma mahaifiyar mijinta. Daman shi mijin ma baya maganarsa saboda shi dama ya zama hoti-ho. Iya kuwa sai gyaɗa kai take tamkar ƙadangaruwa. Yau ranar sallar nan ta mata mugun daɗi ganin ƙaramar alhaki tana maganin Hajiyar cikin ruwan sanyi. Tana riƙe hannun kuwa ta murɗa har sai da ta ji ƙashin hannun Hajiyar ya yi ƙara ƙas. Wannan ya sanya Hajiyar sakin ƙarar azaba tare da sakin riƙon da ta yi wa Hassu da ɗaya hannun. Hassu ta juyo za ta bar wajen, amma Hajiya ta yi taku biyu ta ƙara damƙo Hassu. Ai kuwa Hassu cikin mugunta ta yi saurin sunkuya ta harɗo ƙafar Hajiya. Hajiya kuwa da bata san manufar ba sai ji ta yi tamkar an cicciɓe ta an ɗaga ta sama, wanda hakan ya sa ta ji manyan mazaunanta sun kamu da ƙasan interlock ɗin. Sun ƙumu da ƙasan interlock ɗin. Wani raɗaɗi ya ziyarce ta wanda haka ya sa ta kwanta reran a wajen. Ha ha ha, na dawo in ji ɗan yawon duniya. In mutum ya san mafarin rigima bai san ƙarshen ta ba. Sannan idan mutum zai gina ramin mugunta sai ya gina iya kansa, wato gajere, in ba haka ba wata rana kai za ka afka ciki. Yau dai na ga wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, akuya ta kayar da raƙumi, Iya ta ce tana tuntsirewa da dariya. Gaba ɗaya 'yan aikin gidan dariya suke tuntsirawa marar sauti. Kowa yana jinjina ƙoƙarin Hassu, ta burge kowa ƙwarai da gaske. Ki taka a sannu, duk abin da zaki ya tsaya iya ke da mijinki, kar ki kuskura ko musu ki ƙara yi da Iya. Bari har ki tarki saka hannu a jikinta. In ba haka ba zaki gwammaci kiɗa da karatu, domin kuwa ni nan Hassu sai na gasa miki aya a tafin hannu. Hassu ta kai ƙarshen magana tana nuna ta da yatsa alamar kashedi. Alhaji sai kaɗa kai yake alamar abin da Hassun ta yi masa daidai. Shi ma dai yau yana jin wani sauyi kaɗan daga gare shi, amma ba mai yawa ba. Sai dai ya ji tsoron Hajiyar ya ɗan ragu a zuciyarsa, bai san ba ko don ganin abin da ƙanƙanuwar yarinyar ta jajirce wajen yi ne ko kuwa saboda. Hajiya da take kwance rashe-rashe tana ganin ikon Allah, wato ƙaramar magana ta zama babba, tana ganin har ita da ta yi kusan haihuwa ta uku da yarinyar, amma wai ita take ji da kanta, ita ce yau a ƙasa wanwar. Baƙauyiyar yarinyar nan mai shekaru 10 wani abu ta yi wa wannan cin kashin har tana gargaɗinta. Idanun ta yi faral da su, ta kalli gefe da gefe, ta ɗan jujjuya kanta wai ta ga ko wani yana ganin abin da yake faruwa bayan su Iya ɗin, saboda tana gudun a ja mata raini.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure.
Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filan da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.